Wadda tana taimakawa wajen magunguna daban-daban, musamman matsalolin maza. Saiwar hankufa ana amfani da ita, ana sarrafa ta ta hanyoyi daban-daban wajen magungunan matsalolin maza sosan gaske. Akwai yadda ake yin tsiminta, shine ana samun saiwar hankufa da ɗan dama, sai a wanke ta sosai duk wata ƙasa-ƙasa, tunda mun san saiwa yadda take, ana tono ta ne a ƙasan cikin ƙasa. Duk bishiyar da take a tsaye to tana da jijiya a cikin ƙasa, to jijiyar nan ita ce saiwarta. To saiwar ake samowa, idan ta hankufa ce ana samo ta, sai a wanke ta sosai. In aka wanke ta sai a samu citta da kanumfari, sai a samu mazubi mai kyau, sai a zuba, sai a rufe, sai a bar su kamar kwana 3, sai a buɗe, sai a tace. Ka tsuma ta kenan at least na kwana 3, sai ana shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da rana, ƙaramin kofi da daddare. Wannan yana gyara namiji sosai, yana magance matsalan saurin kawowa, rashin kuzari da rashin ƙarfin gaba, ko kuma a tafasa. Wanda yake buƙatar haɗaɗɗe kuma yana iya mana magana, ko kuma wani kalan maganin ma daban.